Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, Sabon Salo, karatu na 128, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya tsinci kansa a wannan yanayi na uƙuba a cikin horo. System ɗin yana rugurguza ƙasusuwansa, to amma kuma a ƙarshe duk lokacin da ƙasusuwan suka warke sai kaga an samu ci gaba. Kamar da irin abin nan ne da masu iya magana suke cewa bayan wuya sai kuma a sha daɗi, ko kuma dai sukan ce ba a samun abu mai kyau ta sauƙi. To kuma dai menene Ahmad a wannan rana ya fuskanci haka? Ko babu komai, rugurgujewar ƙasusuwa ɗaya bayan ɗaya 206 abu ne wanda kaɗan ne daga cikin bani Adama za su iya jurewa. Yana so ya gwada wannan amfani na uku, tunda yake dai za ka iya cewa amfaninnikan guda biyu a bayyane suke. Na farko dai ya riga ya san yadda naushinsa yake ƙara nauyi, iyakacin nauyin kilogiram da naushin yake da shi shine iyakacin ƙarfin naushi. Abin da kawai bai taɓa gwadawa ba shine wannan saurin. Fasaharsa da yake amfani da ita ta sauri ita ce kaban shi. Na farko dai duk da matakin da yake kai na dai ba wannan fasaha tana jan izza sosai. Daɗin daɗawa kuma fasaha ce da take buƙatar sai an kira ɗalasimi. Saboda haka dai akwai iyakacin adadin da zai iya amfani da ita a kowane lokaci. Ko a kwana-kwanan nan da zai taho daga garin Sarki Comfort ya dawo garin Tiriba sai da ya ɗauki kusan kwana 2. Saboda kafin da ya ƙaddamar da wannan saurin dole yana buƙatar ya kira ɗalasiman ya zuƙi izza daga jikinsa. Banda kuma sauran wahalhalu da harkoki na harkar hatimi da ɗalasimi suke buƙata. To amma idan dai har abin da system ɗin ya faɗa haka ya fahimta, to wannan sauri da ƙarfin ƙashi zai ƙara masa ko kaɗan baya buƙatar ya kira ɗalasimi ko kuma ma ya amfani da izzarsa. Kamar yadda yanzu idan zai kai naushi baya buƙatar ya amfani da izza kwata-kwata, kawai ƙarfin jikinsa ne a haka. Saboda haka ko da an rufe izzarsa, ƙarfin na jikinsa ba zai ƙaru ba. A yanzu ma wannan saurin da system yake magana a kan ƙashinsa kamar haka zai koma. Saboda haka idan da zai samu irin wannan sauri, akwai yiwuwar ya yi irin waccan tafiya daga garin Sarki Comfort zuwa garin Tiriba a ƙasa da kwana guda. Sannan kuma lokacin da zai ƙaraso ba wai zai ƙaraso ba ne izzarsa ta yi ƙasa har sai ya buƙaci ya huta. A'a, zai ƙaraso ne izzarsa 100% saboda dama tun can bai yi amfani da ita ba. Hakan ba ƙaramin taimako zai masa ba ta kowace fuska, domin ko a fagen daga zai zamanto cewa baya gajiya. Tunda yake dai fasahohi da aka fi amfani da su a kowane irin yaƙi su ne na kai hari da kuma kaucewa, wato na sauri. Idan ya zama na dukkan wannan fasahohin yana iya amfani da jikinsa kaɗai ya ƙaddamar da su, hakan zai ba shi dama akan mafiya yawa daga cikin ma'abota izza da a da ba zai iya cin galaba a kansu ba. Da sauri ya fito daga cikin wannan kogo, ya buɗe ƙofar izzar da ya sa. Yana fitowa ya dudduba gefe da gefe, ya zaɓi bishiya da tafi kowace tsayi. Na farko dai ba maganar sauri kaɗai system ɗin ya masa ba, ya ce da ƙashinsa yake amfani ya tafiya, ya tsalle, ya kuma yi sauri. Abu na farko da yake son fara gwada shi ne tsalle. Ya danna ƙafarsa a ƙasa sannan ya ƙoƙarin yin tsalle sama. A da can ya san iyakacin adadin inda tsallensa yake kaiwa, a yanzu ma yana so ya gwada ya gani. Kafin ma ya gama tunani, tuni ya yi tsalle sama da mita 5 sama. Mita ɗaya har guda 5. A da can dukkanin ƙarfin da zai sa a ƙafarsa babu yadda ya tsallensa ya haura mita 1. Amma a halin yanzu ya yi tsalle sama da mita 5. Duk da yake cewa bai kai saman bishiyar nan yadda zai hau samanta ba, amma kuma yana da yaƙinin nan gaba kaɗan zai kai. Yanzu aka fara kaso 6 ne kawai. A take fara murmushi. Wancan raɗaɗi da yake ji da zafi da yake tunowa a lokacin da ƙasusuwansa suka fuskanci ruƙurƙushewa, halin yanzu ya fara mantawa da su. Tabbas wannan ƙashi ba ƙaramin taimako zai bashi ba. Ba shiri Ya duba dukkanin jakar tsafinsa, ya lalubo ragowar maganukan da yake da su. A take fuskanci yana buƙatar ya ƙara fita wata farauta, saboda haka ba shiri ya danna cikin dajin. A daidai wannan lokaci ba Ahmad ba ne ba kaɗai yake samun ci gaba. Nusi wadda take can ta ƙulle kanta a cikin kogo, ita ma za ka iya cewa gab take da ta kai kaso 99 a fannin ƙara ƙarfin tsokokin jikinta. Daga nan ita ma za ta faɗa matakin da Ahmad yake kai a yanzu. Sai dai kafin ta kai wannan mataki, A'i ce ta fara samun dama ta haura ta cike dukkanin matakin da ake buƙata na ƙara ƙarfin fata. Kafin ka ce mai wannan A'in ta shigo ta kuma fara yin sama a ƙara ƙarfin tsokarta, tuni ta kai kaso 6 cikin 100. Tana cikin kogonta ta tanƙwashe ƙafa. A kan fuskarta akwai alamu na mamaki. Da fari dai Sarki Ahmad ya mata bayani na dukkanin abubuwan da za ta iya fuskanta, kama da kan zafi, disashewa hankali da kuma gani dishi-dishi, banda azababben ciwon kai da za ta fuskanta. To kuma a halin yanzu ita fa duk ba ta jin wannan. Ko a wancan karan zafin da suka gaya mata za ta ji na fata, ita fa bata ji ba. Tana dai ɗan ji dai haka dai lokaci-lokaci dai kamar ana shafa mata barkono. Amma banda haka ita bata ji komai ba. Halin yanzu ma kuma ga halin da ta tsinci kanta. Ko kaɗan ba ta jin wannan zafi, saboda haka nan da nan take afa maganinnika. Ba ta san dalilin da ya jawo haka ba, to amma lokaci na gaba da za su haɗu da Sarki Ahmad za ta bayyana masa wannan abu. Wataƙila hakan yana da alaƙa da aljaninta ko kuma dai wani abu ne na musamman da bata sani ba. Ba shiri ta ƙarar da maganinnikan da suke wajenta, inda ƙarfin fatarta tuni ya haura kaso 30 cikin 100. Tuni an shafe kwana 9 waɗannan manya guda uku suna cikin halwa, a yayin da ita ma Nusi ta samu dama ta haura wannan mataki na ƙara ƙarfin tsokarta ta kuma shiga mataki na ƙarfin ƙashi. Sai dai kuma babu magani ko guda ɗaya da yake hannunta a yanzu. Saboda haka dai fitowa ce daga cikin kogon da take ciki. Tana fitowa ta tarar sojojin deban da ta bari suna ta kai komo, wasu suna gadi, wasu kuma suna ɗan miƙe hannayensu a yanayi irin na atisaye. Ganin ta dukkanin wanda suke wajen su 30 suka ƙaraso suka risina. Ranke daɗe, barka da fitowa daga doguwar halwa da kika shiga. Muna fatan an samu amfani mai yawa. Nusi ta gyaɗa musu kai tana murmushi. Cikin farin ciki take, musamman duba ga yanayin ci gaba da ta samu ba kaɗan ba. Hasali ma maganinnikan da ta ɗiba na ƙara ƙarfin tsokar ba ta ƙarar da su ba, kuma a wannan fitowar tana niyya ta ɗebe su ta ƙara wa A'i. Bayan sun gaggaisa ne Nusi ta tambaye su akan ci gaban da aka samu a dangane da aikin da ta ba su. Ba dai wani aiki ba ne mai yawa. Aiki na farko ta ce su bi saƙo da loko na dajin su kuma ƙarar da duk wata aljanar dabba, kar su bar ko da zomo guda ɗaya tak in dai aljani ne. Tana ganin cewa tun da yake duk ta ƙarar da dukkanin wasu deba da suke cikin wannan daji kafin su shiga halwa, ragowar ba za su yi waɗannan deba wahala ba. Duk lalacewar deba bani adama ai dai zai fi sammai na aljanar dabba ƙarfi. Saboda haka tana ganin ya kamata a ce a kwanakin nan sun ƙarar da su. Ranke daɗe, mun kammala, kuma tuni mun ma yi aiki na biyu da kika ba mu, haka da kuma shata iyaka na wannan daji daga daidai wajen da za mu fara gini mu kuma koma zuwa garin Tiriba. Daga cikin umarnin da Ahmad ya bata tun kafin su fito shine waɗannan dai ba mutum 50 da za ta samar, ta yi iyakacin ƙoƙarinta ta ga cewa dukkaninsu aljanin turɓaya suke sarrafawa. Idan ma kuma ba aljanin turɓaya ba ne ba, to ya zamanto cewa aljanin ruwa ne ko kuma na iska. Dalilin shine aljanin turɓaya dai shine zai taimaka wajen yin gini. To amma inda ana son a yi haka, dole ana buƙatar ma'aboci aljanin iska da kuma ma'aboci aljanin ruwa. Ma'aboci aljanin ruwa shi zai jiƙa ƙasar ta yi laushi, shi kuma na iska ya sa iskarsa ya yayyanke wajen ya haƙa.
Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga an shata an kuma fitar da fandishu. Daga cikin dai ba mutum 50 da suka zo da su, sama da mutum 35 dukkaninsu aljanun turɓaya ne. Ai ma'abota aljanun turɓaya ba sa taɓa kaɗan. Suna daga cikin mafiya yawa ma a cikin ma'abota izza. Shi yasa za ka tarar cewa mafiya yawa daga cikin dauloli suna da gine-gine manya-manya masu tsananin ƙwari. Wani ginin ma sai ka ji an ce ya fi shekara 5,000, 10,000 a tsaye ba tare da ya motsa ba. Dukkanin wani waje da ya isa za ka tarar cewa ire-iren wannan ma'abota izza ne suke gina shi. Masu ma ɗan yin wahalar su ne ma'abota aljanun iska, wanda dai a cikin deban da ta tuntuɓa mutum huɗu kacal ta samu, ragowa kuma wajen guda 10 sarrafa ruwa suke yi. To amma hakan ya ishe ta ta yi wannan aiki da suke so. Nan da nan Nusi ta shige gaba suka wuce daidai inda ta nuna musu su fara yin haka. A bisa lissafin da Ahmad ya ba su, wannan daji shi kansa kilomita 50 ne bayan ka fara fita daga inda aka yi wannan gine-ginen kenan na gaban na wajen garin Tiriba. Kilomita 50 ba ƙaramin tafiya ba ce, musamman duba ga cewa wannan a tsaye kenan kaɗai, a kwance nisan dajin ya ma haura kilomita 50 ɗin. Saboda haka dai za ka iya cewa sun ƙara yawan kusan wani garin Tiriban har da ɗaya da rabi. To amma ba gabaki ɗaya dajin Ahmad ya ba da umarni su gini a ciki ba. Ya ce a yanki wata kilomita 10 wadda za a sake ta ya zamanto cewa an ba da rata tsakanin katangar garin Tiriban da kuma daji na gaba. Dalili kuwa shine Ahmad bai san menene a cikin garin ba tun lokacin ma da za su fito, kuma baya buƙatar dukkanin dajikan ya ƙarar da su a yanzu, tunda yake dai ragowar aljanun dabbobin ba za su iya ƙarar da su ba, kuma idan suka takura musu ya zama ba su da wajen zuwa, to dole cikin garin mutane za su fara laluba. Akwai manya-manyan aljanun dabbobi waɗanda suka kai ƙololuwar deba, suna da hankali, suna ma iya juyewa zuwa sifa ta mutane har su yi magana. Su ne jagorori na mafiya yawa daga cikin waɗannan dazuka da suke tsakanin garuruwa. Manya-manyan masana da suka bincike sun gano cewa waɗannan aljanun dabbobi suna da harkokinsu na rayuwa kusan makamanci da irin na mutane. Yin fito na fito da su ba abu ba ne ba da Ahmad yake shirin yi a yanzu, saboda haka dai ya ƙoƙarin ba da wannan space a tsakaninsa da dajin na gaba. Halin yanzu matsalolinsa ma da yake fuskanta sun ishe shi, ko kaɗan baya buƙatar yin fito na fito da wannan aljanun dabbobi. Nusi ta leƙa inda suka yi haka, ta tarar cewa aƙalla ya kai mita 5 daga daidai ƙafarta zuwa ƙasa. Zurfin fandishan ya isa haka, wataƙila ma ya ɗan yawa. Nan da nan ta gyaɗa kai cikin amincewa, ta baza yanayin izzarta inda ta fuskanci gabaki ɗaya tun daga inda take har zuwa baya, aƙalla akwai kilomita wajen 41. Babu kuma wata aljanar dabba da ƙwaya ɗaya da take ji, saboda haka dai shirin yayi. A take ta juyo ta kuma zaɓo ma'abota aljanan turɓaya ta layanta su. Za mu fara aiki kafin Sarki Ahmad ya dawo. Yana daji na gaba yana ci gaba da al'amura na izza wanda suka wuce iyakanmu. Yanzu mu kuma aikin da za mu yi a nan shine mu fara samar da katanga. Za mu fara tun daga nan. A cikin kuku 35 rabi za mu tafi da su ɓangaren dama, rabi za su yi ɓangaren hagu. Katanga ce nake so a samar da ita mai kauri na aƙalla ba a ƙasar ba mita 5. Daɗin daɗawa samanta za mu yi gini mai kyau wanda sahu-sahu na mutane, sojoji har da dawakansu za su iya tsayawa a kai aƙalla sahu 3. Su kuma zauna ba tare da wannan katangar ta yi ko gizo ba. Aƙalla katangar da za ta tsaya da jikinta ba tare da ta tsage ko kuma wata matsala ta faru ba aƙalla tsawon shekara 1000. Irin wannan katanga yanzu nake so mu samar. Saboda haka ku fito da mafi ƙarfin duwatsu da za ku iya samarwa. Idan kun shirya za mu iya farawa. Nan da nan wannan deba suka bugi ƙirji suka fito gaba. Kafin ka ce me wannan, 5 daga cikinsu sun fito sun yi ɓangaren dama, wasu 5 ɗin suka yi hagu, suka ƙarasa daidai ramin suka ɗora Hannayensu bayan sun durƙusa suka kuma rufe ido suna kiran ɗalasimai a zuci. Bayan kimanin minti 10 ƙasar wajen ce ta fara girgiza. Kafin ka ce me wannan hayaƙi ya fara fitowa daga cikin ramin. Bayan wasu minti 10 girgizar ƙasar ƙaruwa ce, inda dai ƙatotuwar mulmulalliyar katanga ta fara fitowa kaura daga cikin wannan rami, tana ƙara buɗe ramin tana kuma ƙarewa sama. Kafin ka ce mai wannan sama da nisan mita 10 a kowane ɓangare katanga ta fito sun kuma haɗe da juna. Waɗannan dai ba gumi ne ga baki ɗaya rufe fuskar su banda kuma alamu na gajiya. Bashiri suka dawo da baya, wasu deban mutum biyar biyar suka ƙara shiga. Wannan shine dalilin da yasa biyar ne suka fara fitowa. Dole ne sai suna yi suna hutawa idan dai suna so aikin ya sauri. Biyar ɗin da suka fara zuwa suka tankwashe kafa suka kuma rufe ido suna kewaye izzarsu. Nusi ta ƙarasa ta danƙa musu maganin kuzari wanda zai dawo musu da izzarsu nan da nan ya kuma warkar da wasu ciwuka da za su iya samu, kowa guda biyar biyar. Sannan kuma ta miƙa musu wasu fararen maganinnika, su ma kowa guda uku uku. Ko da ganin waɗannan maganinnika sai idanuwan waɗannan deba suka yi haske. Alamu na annashuwa da farin ciki suka bayyana domin dai sun gane wannan magani. Don dai akwai kunya ne sosai kuma ba za su iya buɗe baki su tambaya ba. Amma fa magana ta gaskiya, saboda tsananin soyayya da suke da wannan magani, tuntuni yawun bakinsu yake tsinkewa suna mafarkinsa. Tun dai lokacin da Sarki Ahmad ya ba su wannan magani suka cicciɓa izzarsu suka fasa zuwa mataki na deba, wani abu ma da suka ɗeba haso daga samunsa. Tun daga wannan lokaci suka shiga soyayya da wannan magani. Hasali ma tuntuni suke ta so su samu wannan magani don dai ba za su iya tambayar ba. Ganin farin cikin da yake cikin idanuwansu, Nusi ta gyaɗa kai tare da yin murmushi. Wannan saƙon Sarki Ahmad ne. Ya bani umarni dukkanin lokacin da kuka gina katanga wacce ta kai aƙalla mita 10, kowa a cikinku wanda ya aikin zai samu aƙalla wannan magani guda uku. Ku yi lissafin yawan ginin da za mu da nisansa da adadin kilomitocin da za mu tafi, kuma yi lissafin adadin maganin da za ku samu. Ba za a rage muku ko da magani guda ɗaya ba. Ko da jin wannan batu sai jikin waɗannan deba da suke zaune suna huta ya fara ɓari. Nan da nan suka manta cewa sun fagaji, suka miƙe da hanzari suka fara rige-rige tsakaninsu da deba guda biyar ɗin da a da suka shige gaba. Ganin haka su ma deban da suke gaba jikinsu ɓari ya fara, suka marmaza suka ƙarasa zuwa ƙarshen inda katangar ta tsaya, suka kuma fara ɗora hannu. Kafin ka ce mai wannan za ka ga an ma rasa su wane ne suka fara zuwa a ciki. Deba goma goma a kowane ɓangare sun sa hannu. Nusi kawai girgiza kai. A da can da Ahmad ya sanar da ita cewa suna buƙatar su ba waɗannan deba kyauta idan dai suna so aikin ya sauri, bata amince ba a cikin ranta, duk da yake dai bata buɗe baki ta bayyana hakan ba, to amma tana ganin da taimakon da Ahmad ya musu ya sa suka shiga deba, kasancewa kuma tuntuni suna karkashinsa, ai ba sa buƙatar ya ce sai ya musu wata kyauta don za su yi wannan aiki na taimakon garin Tiriba. Ci gaban garin ai ci gaban su ne. Amma kuma a yanzu ta ga dalilin da ya sa Ahmad ɗin ya haka. Kusan an dai ce kowane ɗan adam ɗin yana buƙatar irin wannan ƙarin ƙarfin gwiwa ko da kuwa zai yi aiki. Ta laluba cikin jakar tsabanta ta tarar cewa aƙalla ba a ƙasar ba Ahmad ya ban mata maganin ƙarin izzar sama da 1000. Saboda haka dai za su iya gini na kimanin kilomita 5 da wannan. Duk da yake a lissafin ta aƙalla ba a ƙasar ba za su tafi kilomita kusan 500 a kwance, tunda yake dai nisan garin Tiriba a kwance yake daga inda suke ta ɓangaren dama har sai sun je sun dangane da waccan teku. Ta ɓangaren hagu kuwa tafiya ce mai yawan gaske har ma ta fi wannan ta ɓangaren teku. Ba su da cikakkiyar taswira da kuma yanayin yadda za su shata abin, domin dai Ahmad ya bayyana mata cewa idan dai sun tarar da daji wanda yake ƙasar gumi to za su iya kewaye shi.
Ba lallai sai sun ratsa ta ciki ba, tunda yake dai dazukan ba wai a saite suke a tsaye akan layi ba, suna kwana-kwana. Saboda haka dai ba ta da tabbas akan iyakacin adadin kilomitar da za su. Abinda dai ta sani shine maganin nan 2,000 ba zai isa ba, Ahmad zai buƙaci ya ƙaro wasu, ko kuma ta samu littafi ta fara rubutawa duk wanda yake bin su bashi, in an koma gida a bashi. Mu haɗu a karatu na gaba.